Shine dai abin da muke faɗa kwanakin baya, kawabis ne wanda yakan ka zo kwantawa wani abu ya zo ya danne ka ko ya baka tsoro, to shine ake faɗa. Kuma akwai saboda abubuwa guda biyu, ya kasa yin bacci kuma wannan abu yana damunsa. Don wannan abin da zai shine ayatul kursi nan ya riƙa karantawa. An samu wani malami da aka ce, to ai ko na karanta ayatul kursiyu ma wannan abubuwan suna zuwa mun. Ce to idan ka zo karanta ayatul kursiyun, abin da za ka yi sai ka maimaita wala ya udu wa hifzu ma huwal azim sau uku. Ya kwaje yayi shi kenan, sai ya rabu da wannan abu. Saboda haka shi ma wannan yana iya karanta ayatul kursiyu da kuma addu'an nan: a'udhu bi kalimati la tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadi wa min hamalati shayatin wa an yahdurun. Akwai sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ƙara irin wannan, an ce shine Khalid bin Walid, ko kuma shine wanda aka baiwa waccan addu'a ta Allahumma garatin nujumi wa hadatul uyun wa anta hayyun qayyum la takuka sinatun wala nawm ya hayy ya qayyum ahad qaumi ahad layli wa anam aini. To kowanne ɗaya karanta ko duk gabaki ɗayan su, insha Allah za ka rabu da wancan kuma za ka samu yin bacci.